A yau ranar 26 ga wannan wata da muke ciki, ministorin AES sun gudanar da wani gagarumin taro na tabbatar ma duniya lalle sun shirya fita daga cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS. Wannan taro dai ministocin harkokin wajen ƙasashen AES sun gudanar da shi ne a babban birnin Ouagadougou na ƙasar Burkina Faso. Wannan taro dai an shirya shi ne akan ɗaukar ƙuduri na bai ɗaya na tabbatar ma duniya sun fita daga ƙungiyar ECOWAS. Wannan taro a cikin ƙa'idodin da ECOWAS ne ta sa idan ƙungiyoyi za su fita daga cikin wannan ƙungiya, dole sai sun gudanar da irin wannan taro kafin lokacin da ƙungiyar ta bayar na tabbatar da cewa wa'innan ƙasashe sun fita daga ƙungiyar ECOWAS. Ƙasashen AES a nasu tsarin su sun jima da fita ƙungiyar ECOWAS, amma ECOWAS har yanzu tana musu kallon a matsayin mambobi. Don haka wa'innan ƙasashe suka yi niyyar ƙudurin dubbin wata doka da ta dace wajen ganin sun fitar da kansu a cikin ƙungiyar ECOWAS na har abada, ba sa da niyyar dawowa. Wannan taro ma da suka yi a yau taro ne wanda yana cikin ƙa'idodin ECOWAS wanda ta saba sawa ga duk ƙasashen da suka yi niyyar fita a cikin ƙungiyar. Sun gudanar da wannan taro ne don tabbatar ma duniya da cewa tabbas suna maraba da fita ƙungiyar ECOWAS ba tare da nadama ko kuma wani tunanin za su dawo a cikin wannan ƙungiya ba. Wannan taro dai ya samu halartar manya-manyan mutane, musamman dukkanin ministorin ƙasashen AES sun halarci wannan taro na tabbatar ma duniya cewa wa'innan ƙasashe sun fita daga wannan ƙungiya, yayin da wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta ba da yake sauran kwana 3 ya cika na tabbatar da wa'innan ƙungiyoyi sun fita daga cikin ƙungiyar ECOWAS a dokance. Ƙasashen na AES dai suna tabbatar ma duniya cewa su fa sun yi hannun riga, ba za su taɓa dawowa ba a cikin wannan ƙungiya. Amma ita ECOWAS tana ta ganin ƙoƙarin yadda za ta yi ta dawo da wa'innan ƙasashe a cikin ƙungiyar da ECOWAS. Su kuma har yanzu suna tabbatar ma duniya cewa ba za su taɓa dawo wannan ƙungiya ba. Yadda ECOWAS take ƙoƙarin dawo da wa'innan ƙungiyoyi, su kuma haka ƙasashen AES suke gudanar da abubuwa a kan doka wanda zai tabbatar da sun yi hannun riga da ƙungiyar ECOWAS. Duk wani abu da ECOWAS bata sani ba ma na fita wa'innan ƙasashe, wa'innan ƙasashen suna bin shi bisa ƙa'ida don kan ranar ma ta zo a ce musu a'a, wasu cika wata ƙa'ida ba da za su fita daga cikin wannan ƙungiya.
تحية للنيجر والجنرال تشايني. اللهم احفظ هذه البلاد من مكر الماكرين وكيد الكائدين. اللهم اجعل هذه البلاد آمنة مطمئنة، وارزق أهلها من الطيبات، وارزق أهلها من الخيرات. اللهم اجعل للجنرال عبد الرحمن التشايني بطانة خير لما فيه خير البلاد والعباد. اللهم هيئ له من أمره رشدا. اللهم افتح له فتوح الفاتحين. اللهم افتح له فتوح الفاتحين. اللهم افتح له فتوح الفاتحين. اللهم آمين. والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ahad, yau Dimanche ce, ranar Lahadi 26 ga wata na ainihin bakwai, Rajab, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 26 ga wata na ɗaya Janvier miladiya 2025. To alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan bawa Allah na yi karo da bidiyonsa a cikin social media, ana kiransa Mahir. Ina kyautata zaton wato ɗan gari guda uku. Ban tantance ko ɗan wane gari ne ba, ko ya zamanto ɗan Alger, ko ya zamanto ɗan Libya, ko ya zamanto ɗan Misira. Yana yin kyaukyawar addu'a, ga mai girma Général Abdourahamane Tchiani da ƙasanmu ta Nijar. Wai abin mamaki, ku duba ku gani, mutumin da yake wataƙila ba ɗan Nijar ne ba, ba asalinsa ɗan Nijar ba, amma ganin halin da ƙasar Nijar take ciki da turbar da ta kama ta cin gishin kanta, gaya yana ma ƙasar Nijar addu'a da shugaban ƙasar Nijar. Wai amma abin baƙin ciki, ga ɗan Nijar da uwa da uba da kaka namiji da kaka mace da ɗiya, wataƙila har da jikoki, suna nan zamne a ƙasar Nijar. Wataƙila shi ɗaya ne babu cikin Nijar, amma wai ko da wani lokaci mummunar fata yake yi ga ƙasar Nijar, mummunar fata yake yi ga shugabannin Nijar. Wannan wani irin dabbanci na saboda Allah. Ka duba haka gani. To Mahir, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi, kuma addu'ar da ka yi ga ƙasar mu ta Nijar ga shugaba mai daraja Abdourahamane Tchiani, Allah ya karɓa. Labari ya zo muna cewa maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, maƙiya wannan jagoranci mai albarka, ‘yan ƙwarori daga mazamna Abidjan da suka yi yunƙurin cewa za su yi zanga-zanga a yau, hukuma ta Abidjan ta hana su yi wannan zanga-zanga. Waraddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu alkhair wa kafa Allahu almu'minina alqital. Allah ya mayamma waɗanda suka butulce wa dokar Allah, waɗanda suka ƙi yarda da hukuncin Allah. Kufur ba wai dole kafirci sai an bar sallah an bar kaza, akwai kafircewa abin da Allah ya kaddara. Allah ya kawo mai girma shugaban ƙasa Abdourahamane Tchiani matsayin shugaban ƙasar Nijar, kai ka ce har yanzu baka raida ba, har yanzu kai baka raida ba, ka kafirce ma Allah. Ba wai sai an bar sallah ba, a akwai kafirci har ni'ima da Allah zai shi maka kana iya kafirce mata. Ana fahimta da kyau ko? To shine waraddallahu allazina kafaru bi ghaizihim, Allah ya mayar ga wa'annan wa'anda suka kafirce ma ni'ima Allah bakin cikin su, lam yanalu alkhair, ba su cimma gurin su ba na alkhairi, ba su cimma abin da suke da shi ba. Wa kafallahu almu'minina alqital, Allah ya isan ma masu imani waɗanda suka yarda da Allah, suka yarda da kaddararsa. Alqital yaƙi, Allah ya isa ma mutanen Nijar yaƙi. Ga su yau su yi niyyar za su hita, ƴan ƙwarorinsu su yi ƙarya ga duniya, su ce suna ƴan Nijar, ƙarya na, ba su raida ba su yi kaza ba, to Allah ya hana. To kuma sai ka'a. To babu wata matsala, tunda dama ƴan Nijar ɗin kuke, babu wanda ya kore zaman ku ƴan Nijar, ku taho Nijar sai ku yi itar da a ƙasar ku. Eh, ku taho Nijar sai ku yi itar da a ƙasar ku. Inda da gaske na ku kai. Ku shigo jirage, ku hawo motoci, dama ƴan Nijar kuke, sai ku zaka Nijar sai ku yi zanga-zanga. Tunda ƴan ƙasa kuke. Sai a san lalle da gaske na kuke, ba munafukai kuke ba. To Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ka tsare mana waɗannan jagorori masu albarka. Mai girma shugaban ƙasa Abdourahamane Tchiani, Allah ka tsare mana shi, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka taimake sa, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da karnan farautar 'yan siyasa da karnan farautar malaman siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Maƙiyan Abdourahamane Tchiani Allah ka karya masa shi. Maƙiyan Abdourahamane Tchiani na bayyane da na ɓoye, farar fata da baƙar fata, duk duniyar da suke Allah ka karya mishi su, Allah ka lugugwitar da su, Allah ka batar da su a bayan ƙasa, Allah ka darkake su darkakewa. Ya Allah, kai ne ka kawo wannan jagora mai albarka, kai da kanka kace tu'tul mulka man tasha'u, kai gaba da mulki ga wanda ka so, ka yarda ka ɗauka ka ba mai girma shugaban ƙasa Abdourahamane Tchiani. Ya Allah, akwai wasu ƴan ƙwarori waɗanda suna nan suna musu wannan ni'ima da kai yi, farar fata da baƙar fata, na cikin gida da na waje, suna musu yarda Da ni'imar da Allah kai, to Allah mun gama ka da su. Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim. Allah kai muna maganin su, Allah ka darkake muna su, Allah ka batar da su a bayan ƙasa, Allah ka maishe su asfala safilina. Ya Allah, yanda suke inkarin ainihin wannan ni'ima taka domin mulki kai kake badarwa ba su raida ba, ya Allah ka cusa musu bakin ciki a cikin rayukansu. Ya Allah, duk abin da suka tinkara na alkhairi kanka ba su nasara. Ya Allah, duk abin da suka tinkara na alkhairi kanka ba su nasara. Ya Allah, duk inda suka kutsa suna neman mafita, Allah kakka sa musu mafita a cikin al'amuransu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.